في النظر والمعرفة أن الله تعالى لما منحنا قوة التفكير أن نفكر في خلقه وننظر بالتأمل في آثار
قطر الندى بأن رب تستأمل في التكثير كثيرا وفي التقليل قليلا. إذن هو عكس المشهور. مشهور النحويين يقولون رب تستأمل في التقليل كثيرا وفي التكثير قليلا، لكن ابن هشام عكس القضية فقال رب تستأمل في التكثير كثيرا وفي التقليل قليلا.
حيث أن المتكلم من خلال دراسته لعلم الصرف يمكن أن يوصل ما يريد.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. استغفر الله، استغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A karatun da ya gabata mun kammala magana akan abin da ya shafi dalilan da suke tabbatar da samuwan Allah Maɗaukakin Sarki. Wadda darasin da ya gabata mun ƙarƙara magana akan waɗannan dalilan, waɗanda muka ga dalilai kusan guda takwas, waɗanda waɗannan dalilai dalilai ne da ake amfani da su domin tabbatar da samuwan Allah Maɗaukakin Sarki. Wadda zuwa yanzu duba zuwa ga waɗannan dalilan, in dai mutum yana neman haƙiƙa ne, yana so ya riski haƙiƙa ne, to zai iya amfani da waɗannan dalilan domin kaiwa zuwa ga gaskiya da haƙiƙa. Wadda yau insha Allahu ta'ala za mu fara magana dangane da sifofin Allah Maɗaukakin Sarki, wadda kamar yadda muka gani muka yi bayani tun a baya, musannif abun da ya yi shine ya ambaci sifofi ne na Allah Maɗaukakin Sarki, wadda muka yi bayanin cewa kafin mu tafi zuwa ga sifofi akwai buƙatar mu tabbatar da samuwan Allah Maɗaukakin Sarki duba zuwa ga dalilai da hujjoji, sannan kuma sai mu zo mu yi magana akan sifofi, sannan mu ambaci dalilan da za su tabbatar da waɗannan sifofi ɗin. Wadda a yau abun da za mu fara da shi shine sifofin Allah Maɗaukakin Sarki, duba zuwa ga cewa wani lokaci sifa ana tabbatar da ita ne ga Allah Maɗaukakin Sarki, wani lokaci kuma la, sifa ana kore ta ne ga Allah Maɗaukakin Sarki. Duba zuwa ga wannan asasin malamai suke cewa sifofin Allah Maɗaukakin Sarki sun kasu gida biyu. Sifa ta farko ita ce sifan da ake tabbatar da ita ga Allah Maɗaukakin Sarki ga zatihil muqaddasa, wadda ake kiranta da sifatu thubutiyya. Sifa ta biyu kuma sifan da ake kore ta ga Allah Maɗaukakin Sarki, ba a siffanta Allah Maɗaukakin Sarki da wannan sifa ɗin. Wannan sifa ita ake kira da as-sifatu salbiyya. Wannan kowace za mu yi magana a kanta. In an ce as-sifar thubutiyya, in muka ɗauke ta za mu ga cewa ita kanta ta rabu gida biyu. Sifar thubutiyya imma ma'ana sifan da ake tabbatarwa Allah Maɗaukakin Sarki, imma ya zama sifa ce da ake siffanta zati da shi, duba zuwa ga zatul muqaddasa, ma'ana sifa ce na zati wadda zai zama yana tare da zati, duba zuwa ga haƙiƙanin zati Allah Maɗaukakin Sarki kenan. Sannan sifa ta biyu wadda sifa ce da ake tabbatarwa Allah Maɗaukakin Sarki, amma ana kiransu duba zuwa ga cewa sifa ne na aikin Allah Maɗaukakin Sarki, ma'ana ana siffanta Allah Maɗaukakin Sarki ne da aikinsa. Ta yadda bambanci zai fito tsakanin waɗannan sifofi guda biyu yayin da muka ba da misali, za mu ga cewa misali in ka kalli rayuwa duba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, rayuwa sifa ce ta haƙiƙa, sifa ce ta zatin Allah Maɗaukakin Sarki kai tsaye. Amma yayin da ka kalli kashewa, ka kalli rayawa, ka kalli azurtawa, za ka ga cewa wannan sifa ɗin sifa ce da ake siffanta Allah Maɗaukakin Sarki, za a ce mai azurtawa, da haka za a ce masa Ar-Raziq. Ar-Raziq da aka siffanta Allah Maɗaukakin Sarki, kaga kenan sifa ce thubutiyya, sifa ce da ake tabbatarwa Allah Maɗaukakin Sarki, ake siffanta shi da ita, amma sifa ce da take ta aiki, kaman Al-Khaliq, mahalicci, mai halitta, za mu ga sifa ce ta aiki. Dan haka kenan zuwa yanzu za mu iya cewa sifofi sun rabu gida biyu. In ma sifan da ake tabbatarwa Allah Maɗaukakin Sarki ya rabu gida biyu, in ma sifan da ake siffanta Allah duba zuwa ga zatin Allah Maɗaukakin Sarki, ko kuma sifan da ake siffanta Allah duba zuwa ga aikin Allah Maɗaukakin Sarki.
Ko kuma ɓangare na biyu, sifan da ake korewa Allah Maɗaukakin sarki, wacce ita ce sifan da bata dace da Allah Maɗaukakin sarki ba, sifan da bata yi munasaba da shi ba, sifan da tana lizimta na ƙasa ne ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine ita ce sifa ta biyu, kaso na biyu cikin sifofin Allah Maɗaukakin sarki. Wadda malamai suna bayani a maƙamin bambance tsakanin waɗannan sifofin, wadda suna bayyana cewa in ka ɗauki sifatul dhat da sifatul fi'il, zaka ga cewa bambancin su zai iya zama kamar haka. Bambanci na farko shine zaka ga cewa wurin ciro intiza'in, ciro sifan dhat, kana da buƙatan ka kalli zati ne kawai. Bi ma'ana sifar zatiyya, kallon zati, duba zuwa ga zati, taƙaituwa a kan zati kaɗai zaka iya ciro wannan sifa ɗin. Ma'ana in kana so ka ciro, ka yi intiza'i, ka ciro sifar thubutiyya azzatiyya, ya wadatar kawai ka kalli zati, za ta siffantu da wannan sifa ɗin. Ana siffanta zati da wannan sifa ɗin duba zuwa ga zati kaɗai, ba tare da buƙatan ka kalli wani abun daban ba. Sawa'un akwai wani abu ko babu wani abu, zati tana siffantuwa da wannan sifan. Kamar misali sifar rayuwa. Rayuwa ga Allah madaukakin sarki tabbacacce ne, sawa'un akwai halitta ko babu halitta, sawa'un an halicci mutum ko ba a halicci mutum ba, sawa'un Allah ya azurta ko bai azurta ba, sifar rayuwa tana nan tabbatacciya ga Allah madaukakin sarki. Wannan kenan. Sannan amma in ka koma zuwa ga sifatul fi'il, zaka ga cewa la yakfi, bai wadatar ka kalli makamin zati ba, dole sai ka kalli ɓangare na biyu, shine halitta. Misali zaka ga cewa ba zai yi ka siffanta Allah madaukakin sarki da mai azurtawa ba, ma'ana alhali kuma bai azurta ba. Don haka sai ka kalli wanda aka azurta da wanda ya azurta, sai ka ce wannan shine mai azurtawa. In ka kalli, ba zai yi ka siffanta Allah madaukakin sarki da siffan kashewa ba alhali bai kashe kowa ba. Dole sai ka, ba zai yi ka siffanta Allah madaukakin sarki da mai kashewa ba, sai ka kalli siffan Allah madaukakin sarki ta kashewa. Zaka ce masa ya kashe wani, da haka shine ya kashe shi, jayyid. Don haka yanzu sifan mai kashewa zaka siffanta Allah madaukakin sarki da shi. Mai rayawa, ba zai yi ka siffanta Allah madaukakin sarki da mai rayawa ba alhali bai raya kowa ba. Don haka wurin ciro sifan mai rayawa sai ka kalli wanda ya rayan da wanda aka rayan, sai ka ciro sifan mai rayawa. Don haka kenan bambanci na farko da ke tsakanin sifar thubutiyya da sifar fi'liyya shine kallon sifa athubutiyya in ya zamana cewa maƙamin zati, kallon zati kawai ya wadatar, za a iya ciro sifa, ana kiranta da sifa athubutiyya azzatiyya. In kuma la, kallon zati kadai bai wadatar ba, kallo na ido ba kamar yadda muka sani, kallon zati bai wadatar ba wurin ciro sifa, dole sai ka kalli ɓangarori guda biyu, ɓangaren mahalicci da mai halitta kafin ka siffanta Allah madaukakin sarki da mai halitta, ko kuma sai ka kalli sifan wanda aka raya da mai rayawan sannan ka ciro sifan mai rayawa. To wannan za mu ga cewa wannan shi ake kira da sifatul fi'il. Wannan bambanci na farko kenan. Sannan malamai suna bayanin wani bambancin na daban wanda ya fi wannan fitowa fili, shine kamar haka. Suna cewa in sifa ya zama na cewa ko ta wace fiska ba zai taɓa yiwuwa wannan sifan da naƙirinta su haɗu ba, wadda ba laifi mu yi bayanin me ake nufi da naƙiri. In aka ce naƙirin abu shine kishiyansa, amma ba kishiya na Hausa ba kai tsaye da aka sani na kishin mata lala. Ana magana ne kishiyan abu, bi ma'ana naƙirinsa. In an ce naƙirin abu shine muna da misalin akwai, muna da misalin babu. Akwai samuwa ne, babu fa rashi ne. To yanzu akwai da babu wasu abubuwa ne waɗanda suke kishiyoyin juna, ta yadda ya zama na cewa kishiyantan da ke tsakaninsu ya kai matakin da ba sa haɗuwa. Ma'ana kishiyoyi da baya taɓa yiwuwa su haɗu shi ake kira da naƙiri. Don haka a nan in muka kalli sifa, tunda kamar yadda muka sani ba zai yiwu ya zama da cewa akwai wannan littafin kuma babu shi ba. Don haka dole ɗaya ne, in ma akwai shi ko kuma babu shi. Amma akwai shi babu shi ba zai yiwu ba. Sannan a kore samuwansa A kore rashinsa shi ma ba zai yiwu ba. Shi yasa malaman mantiki suke cewa annaqidani la yajtami'ani wa la yartafi'an. Wannan ina fatan ya zama an fahimta. Bi ma'ana abubuwan da suke kishiyoyin juna ba sa haɗuwa dukansu biyu a lokaci guda, sannan kuma ba a kore su dukansu biyu a lokaci guda akan haƙiƙa ɗaya. Don haka wannan shi ake nufi da naƙidi. To sai mu zo kan maganar mu cewa bambanci da ke tsakanin bambancin da ake ambata da tsakanin sifatu dhat da sifatul fi'il cikin sifatu thubutiyya kenan, suna cewa sifatu dhat ita ce sifan da ba zai taɓa yiwuwa ta haɗu da naƙidinta akan Allah maɗaukakin sarki ba. Ma'ana ba zai yiwu ka siffanta Allah maɗaukakin sarki da wannan sifan ka siffanta shi kuma da kishiyan wannan sifan ba ko ta wace fiska. Ma'ana ba fiskan da zai zama ka kalla ka iya siffanta Allah maɗaukakin sarki da sifan wannan da kuma kishiyanta. Kamar yadda za mu ga cewa misali rayayye, za ka iya siffanta Allah maɗaukakin sarki da sifar rayayye, jayyid. Kishiyar rayayye fa shine wanda ba rayayye ba, naƙidin rayayye wanda ba rayayye ba, jayyid. To shin akwai inda zaka kalla, akwai kewaye kewayen da zaka yi, akwai ɓangaren da zaka kalla ka siffanta Allah maɗaukakin sarki da kasancewa ba rayayye ba? Ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda mene? Mun sani cewa Allah maɗaukakin sarki babu bata rigaye shi ba, sannan kuma babu ba za ta bijiro masa ba yanzu da nan gaba. Jai kaga kenan ta kowace fiska ba yadda za a yi ka siffanta Allah da wannan sifa din sannan ka siffanta shi da kishiyanta. Kamar misali ilimi, ilimi sifa ce ta Allah maɗaukakin sarki, sifa ce ta kamala. To amma zai yi akwai fiskan da zai yi ka kalla sai ya zama cewa ka siffanta Allah maɗaukakin sarki da rashin ilimi? La, ba zai taɓa yiwuwa ba. To in ka samu sifa ɗabi'anta shine wannan, to wannan sifan ita ake kira da as-sifatu thubutiyya al-dhatiyya, al-dhatiyya, sifatu thubutiyya al-dhatiyya kenan. Haka wannan shine na farko. Sifatul fi'l fa, sifatul fi'liyya, sifatul thubutiyya al-fi'liyya akasin haka. Shi kuma in ka kalli, in dai ka bada i'tibari biyu, zaka iya siffanta Allah madaukakin sarki da sifa guda, da sifo da kishiyoyin juna. Ma'ana zaka iya siffanta Allah madaukakin sarki da sifan, ka siffanta shi da naqidinta duba zuwa ga wani ɓangare din. Misali, zaka iya cewa Allah madaukakin sarki mai gafara ne, sifa ce ta aiki, aikin Allah madaukakin sarki. Zai kuma zaka iya siffanta shi da naqidinta, ma'ana rashin gafara, duba zuwa ga mushrikai misali. Yadda Allah madaukakin sarki ya bayyana mana cewa baya gafarta ai shirka, a masa shirka, ai shirka da shi. Ma'ana sabon zunubin shirka Allah madaukakin sarki baya gafarta shi. Dan haka kaga kenan in ka dubi muminai zaka siffanta Allah madaukakin sarki da cewa mai gafara ne. In ka dubi mushrikai zaka siffanta Allah madaukakin sarki da cewa baya gafara, ba mai gafara ba ne ga mushrikai, amma mai gafara ne ga muminai. Taban in ba su tuwa ba ake magana. Da haka kaga kenan a wannan ɓangare din Allah madaukakin sarki ka siffanta shi da sifa, ka siffanta shi da kishiyan sifa din. Misali, za mu ga cewa Allah madaukakin sarki zaka yi siffanta shi da halitta, saboda duba zuwa ga misali Annabi Adam. Zaka ce Allah madaukakin sarki mai halitta ne duba zuwa ga Annabi Adam. Amma ba mai halitta ba ne, bai halicci baban Annabi Adam saboda ba shi da baba. Dan haka kaga kenan zaka siffanta shi da aikin halitta, zaka siffanta shi da aikin rashin halitta. Duba zuwa ga Annabi Adam yayi halitta, mai halitta ne. Duba zuwa ga baban Annabi Adam ba mai halitta ba ne, bai halicce shi ba. To in ka samu sifa da irin wannan ɗabi'a ɗin, wannan sifan ita ake kira da as-sifatul fi'liyya az-zatiyya kenan. Haka wannan shine bambanci na biyu da malamai suke ambata domin bambance tsakanin sifatul fi'liyya da kuma sifatul zatiyya. Wanda mun ga na farko shine ana kallon ɓangare ɗaya kaɗai, na biyu kuma a sifatul fi'liyya ana kallon ɓangarori ne guda biyu a ciro sifa ɗin. Bambanci na biyu shine wannan na haɗuwa da naƙidin da naƙidinta. Sifatul fi'liyya za su iya haɗuwa a haƙƙin Allah maɗaukakin sarki da naƙidinta, amma sifatul zat fa ba za su haɗu da naƙidinta ba. Sannan kuma bambanci na uku da suke ambata a maƙamin bambance tsakanin sifar fi'liyya da sifar zatiyya shine suna cewa as-sifatul fi'liyya In ka kalle su su a ƙashin kansu zaka ga cewa ba sifa ce ta kamala ga Allah, ga zatin Allah maɗaukakin sarki ba. Mu lura da kyau, wannan ta'abirin zai iya sabbaba tashwishi in ba mu lura da kyau ba. Muna da sifofi na kamala ga Allah maɗaukakin sarki, wanda rashin siffantuwan Allah maɗaukakin sarki da wannan sifa ɗin na ƙasu ce ga zatil muqaddasa, ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Dan haka in Allah maɗaukakin sarki bai siffantu da wannan sifa ɗin ba, na ƙasu ce a gare shi. Kamar misalin ilimi, za mu ga cewa rashin siffantuwan Allah maɗaukakin sarki da ilimi na ƙasa ce ga zatil muqaddasa, wadda ana kore dukkan na ƙasa gare ta. To irin wannan sifan, sifa ta kamalan zati, ita ake kira da sifatu zatiyya. To amma akwai sifan da kuma ba sifa bace ta kamalan zati. Saboda mene? Sifa ce mutaakhira an maqamin zat, ma'ana sai bayan cikan kamalan zati, bayan cikan kamalan zati sannan wannan sifa din ta bijiro aka siffanta ta, Allah madaukakin sarki ya siffanto da wannan sifa din. Misali akan haka shi, in ka ɗauki sifan ilimi, sifan ƙudura da sauran sifofin da suke sifa ce ta kamalan Allah madaukakin sarki, wanda kana kore su kalizimta na ƙasa ga Allah madaukakin sarki. Amma sifan fi'ili fa, sifan aiki fa, la. Zaka ga cewa shi yasa ma ɗazu muka ce Allah ba mahalicci ba ne duba zuwa ga baban Annabi Adam, saboda bai halicce shi ba. To a nan in muka lura za mu ga cewa Allah maɗaukakin sarki rashin siffantuwansa da mai halitta duba zuwa ga baban Annabi Adam ba na ƙasa bace ga Allah maɗaukakin sarki. Saboda mene? Zatin Allah maɗaukakin sarki kamila ce kafin wannan marhala ɗin. Duba zuwa ga mun riga mun sani ba wata marhala da rashi ko na ƙasa ya taɓa bijiro masa. Saboda mene? Wajibul wujud ne, sannan sirful wujud ne, ma'ana haƙiƙanin samuwa shine Allah maɗaukakin sarki, sannan shine mai iyakancewa, shi ba shi da iyaka. Dan haka kenan ba shi da bayan kamalan zati sannan wannan sifa ta aiki ta bijiro. Dan haka rashin siffantuwan Allah maɗaukakin sarki da sifan aiki ba ta lizimta na ƙasa ga zatil muqaddasa. Dan haka Allah maɗaukakin sarki in yayi ya siffantu da shi, in bai yi ba bai siffantu da shi ba, kuma ba ya lizimta na ƙasa. Sabanin sifatu zat, ita kuma sifa ce ta kamala ga Allah maɗaukakin sarki, wanda rashin siffantuwan Allah maɗaukakin sarki da wannan sifa ɗin na ƙasa ce a gare shi. Dan haka wannan ita ce ake kira da sifatu zat, sifatu zatiyya, wannan kuma ita su ake kira da sifatul fi'liyya. Saboda mene? Saboda Allah maɗaukakin sarki ko bai yi wannan aikin ba, baya lizimta masa na ƙasa, saboda zatinsa kamila ce kafin marhalan halittan halitta. Da haka shi yasa ma suke bayyana cewa wannan kamalan, wannan sifofin, sifa na aiki suna fitowa ne daga sifofin kamalan Allah maɗaukakin sarki, ba wai sifofi ba ne na kamala ga Allah maɗaukakin sarki, tunda kore su baya lizimta na ƙasa ga Allah maɗaukakin sarki. Da haka shi yasa za mu ga cewa kasancewan Allah maɗaukakin sarki mahalicci, mai azurtawa, mai rayawa, duk waɗannan suna fitowa ne daga kasancewan Allah maɗaukakin sarki. Misali kamar yadda muka gani, suna komawa ne zuwa ga ƙayyumiyya ta Allah maɗaukakin sarki, wacce sifatul fi'il ne. In ka ɗauke ta, ita kuma suna komawa ne zuwa ga ƙuduran Allah maɗaukakin sarki da iliminsa da sauran sifofin. Don haka sifofin aiki gaba ɗaya sun bubbugo ne, sun fito ne daga kamala, daga sifofin kamala na Allah maɗaukakin sarki. Amma su a ƙashin kankansu ba sifa ne na kamala ga Allah maɗaukakin sarki ta yadda in an kore su zai lizamta na ƙasa ba. Wannan kenan. Shi yasa ma muka ce Allah maɗaukakin sarki ba mahalicci ba ne duba zuwa ga baban Annabi Adam misali, ba mai gafara ba ne duba zuwa ga mushrikai da suka mutu akan shirka misali, da sauran sifofin duk na halitta zaka iya korewa Allah maɗaukakin sarki ba tare da ya lizimta na ƙasa ba a wannan muhallin da ya zama na cewa wannan aikin bai gangaro daga gare shi ba. Wannan kenan. Don haka wannan a taƙaice shine abun da malamai suke kira da ɓangare na farko na sifatu zatiyya da kuma as-sifatul fi'liyya, wadda gaba ɗayansu suna ƙarƙashin as-sifatu thubutiyya, ɓangare na farko. Sannan sai mu tafi zuwa ga ɓangare na biyu wanda shine as-sifatu salbiyya. Menene as-sifatu salbiyya? As-sifatu salbiyya Su ne dukkan sifofin da ake korewa Allah Maɗaukakin sarki waɗannan sifofi ɗin. Ma'ana sifofin da suke lizimta na ƙasa ga Allah Maɗaukakin sarki, sifofin da ba su dace da Allah Maɗaukakin sarki ba, wanda ake kore su, waɗannan su ake kira da asifatu salbiyya. Don haka kenan mun san cewa zuwa yanzu sifofin Allah Maɗaukakin sarki imma sifatu thubutiyya wa imma as-sifatu salbiyya. Sifatu thubutiyya da ɓangarorin su guda biyu, as-sifatul dhatiyya wa as-sifatul fi'liyya. Wannan shine magana a taƙaice duba zuwa ga kashe-kashen sifofin Allah Maɗaukakin sarki da kuma bambance-bambancen da ke tsakanin sifa azatiyya da kuma as-sifatul fi'liyya. Wadda a yanzu abun da ya rage mana shine mu duba mu gani. Sheikhul Muzaffar ya ambaci sifofi. To in ka koma ka kalli waɗannan sifofin da Sheikhul Muzaffar ya ambata, duk zaka ga cewa suna kai komo ne tsakanin as-sifatu thubutiyya da kuma as-sifatu salbiyya. Wadda hatta as-sifatu thubutiyya da ɓangarorinta guda biyu duka akwai su, ma'ana sifatu dhat da kuma sifatul fi'l. Ta inda za mu ga na'taqidu anna Allah ta'ala ahadun wahidun ahadun laysa kamithlihi shay. Zamu ga cewa waɗannan duk su ne dai sifofin da aka ambata. Qadimun lam yazal wa la yazal. Zamu ga wa huwa al-awwal wal akhir, hakimun adilun hayyun. Zamu ga cewa yana cikin sifofin da muka ba da misali akan sifatu dhatiyya. Qadirun, zamu gani ghaniyun, zamu ga duk waɗannan sifofi ne imma suna komawa zuwa ga sifatu dhat ko kuma sifatul fi'l in thubutiyya ne. In kuma salbiyya ne suna komawa zuwa ga sifatu salbiyya, wanda mun gani a baya ma'alinsu, makomansu shine komawa zuwa ga salbul imkan, kamar yadda ya riga ya gabata. Shi yasa zamu ga misali in muka ɗauki sifan Allah na maɗaukakin sarki da aka siffanta shi da cewa sifatu salbiyya, duba zuwa ga cewa ana kore yiwuwan gani ga Allah Maɗaukakin sarki. Zamu ga wannan sifa ce da ake korewa Allah Maɗaukakin sarki, tana komawa ne zuwa ga kore jiki. Ma'ana in ka ɗauki, in ka kore yiwuwan gani ga Allah Maɗaukakin sarki, wannan korewan laisa bi mar'i yana komawa ne zuwa ga kasancewan Allah Maɗaukakin sarki ba jiki bane, saboda inda jiki ne da zai ganu, amma kasancewansa ba jiki bane da ba zai yi ya ganu ba. Don haka shi kuma kasancewansa, kore kasancewansa jiki, wannan kore kasancewansa mumkin ne. Ma'ana yayin da ka kore kasancewansa mumkin, ka kore kasancewansa jiki. Yayin da ka kore kasancewansa mumkin, ka kore kasancewansa murakkab, sawa'un tarkibi ne aqli ko kuma tarkibi ne maddi. Duka waɗannan ka riga ka kore su. Don haka anan sai ya zama na cewa mun fahimci cewa sifofin Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda muka gani a baya, sifatul fi'liya gaba ɗaya suna komawa zuwa ga sifatul qayyumiyya ta Allah Maɗaukakin sarki. Wadda yayin da muka fahimci wannan sai mu san cewa daga malamai suna irja'in sifofi da yawa, zaka ga cewa ƙarshe dai suna komawa ne zuwa ga tabbatar da kamala ga Allah Maɗaukakin sarki. Yayin da ka kore na ƙasa, ai ka tabbatar da kamala. Wannan kenan. Da haka yanzu abun da ya rage mana shine kamar yadda bayani ya gabata a baya cewa malamai sukan tantance tsakanin sifofi. Da yawan sifofi ana ba da dalili akan tabbatuwan su a haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki, dalili ijmali. Amma akwai wasu sifofi masu muhimmanci, ba an ce sauran ba su da muhimmanci ba, la, ma'ana tafsili, faɗaɗa magana a kansu yana da matuƙar muhimmanci, sai ya zama da cewa musamman sifofin da aka samu saɓani tsakanin malamai akan makarantun musulunci akan yaya ake gudanar da waɗannan sifofin ga Allah Maɗaukakin sarki. Wanda za mu ga saɓani da yawa akan abin da ya shafi sifofin Allah Maɗaukakin sarki da yadda ake gudanar da waɗannan sifofin a haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki. Wanda muna so mu bada misali sai mu ce, yanzu misali in ka ce Allah Maɗaukakin sarki yana ji, ka ce Allah Maɗaukakin sarki yana gani, mu abin da muka sani shine abin da zai zo mu muka sani dangane da ji shine ana ji ne da kunne, ana gani ne da ido. To amma ai a baya ya tabbata mana cewa Allah Maɗaukakin sarki ba jiki bane. To yaya za a yi tun da shi ba jiki bane ya zama yana da ido? Ba zai yiwu. Ya za a yi tun da ba jiki bane ya zama yana da kunne?
To yaya yake ji? Ta yaya Allah maɗaukakin sarki yake ji? In an ce misali, bi ma'ana in an ce Allah maɗaukakin sarki yana ji, yana gani, me ake nufi? Da haka alhali kuma mun kore masa duk wani jiki, duk wata gaba. To ta yaya yake ji, ta yaya yake gani? Haka wannan tambaya ce. Sannan in ka ɗauki ilimin kansa za ka ga yana da ɓangarori wadda ba laifi mu shiga magana akan ilimin kai tsaye. Wadda a farko ba laifi ko ma mu ce dole mu yi bayani akan kashe-kashen ilimi. Wadda malaman mantiki suna kasa ilimi gida biyu. Ilimi imma ya kasance ilimi ne husuli, imma ya kasance ilimi ne huduri. Me ake nufi da ilimi husuli? Me ake nufi da ilimi huduri? In an ce ilimi husuli shine ilimin da ya zama na cewa hoton ma'luman, suran ma'luman shine ya halarto ƙwaƙwalwanka. Don haka ka san wannan abun ne ta dalilin sura. Don haka wannan shi ake kira da ilimi husuli. Ilimin da ya zo gare ka ta dalilin wasita. Akwai wasita tsakaninka da ma'luma ɗin. Ko da mun yi bayani akan wannan mas'alan a baya. Shi ilimi husuli kenan. Halartowan ma'luma cikin ƙwaƙwalwanka amma da wasita, ma'ana akwai sanadi, akwai sababi, akwai wani abu wanda shine ya haɗa tsakanin ƙwaƙwalwanka da abun da ka sani ɗin. Yanzu misali inda zaka kalli kujera, zaka ga cewa hoton kujeran nan, duk da in an ce hoto kuma abun da yake tafiya zuwa ga ƙwaƙwale shine hoton da aka sani wanda ake ɗauka. La, in an ce hoto a nan ba ana nufin hoto wanda ake cewa photography ba, wanda ake ɗauka, la, ba irin wannan hoton ba. A'am, ma'ana ya fi wannan hoto ɗin. Saboda yayin da ka ji magana zaka samu akwai hoton magana a ƙwaƙwalwanka. Da haka yayin da mutum ya fara magana, shi yasa ma in ka san muryar mutum, yayin da ka ji maganansa, ƙwaƙwalwanka zai tafi zuwa ga cewa a cikin store ɗin ƙwaƙwalwanka akwai ɓangaren da yake ajiye sautuka. To a wannan ɓangaren kai tsaye kana jin muryar mutum zaka tafi zuwa ga, zaka ga cewa kana da hoton wannan muryar, don haka muryan wane ne misali, ko kuma tana kama da muryan wane. Don haka kenan kaga kana da muryan wane a kwakwalwanka ta yadda ya zama na cewa ka iya gane lokacin da ka ji, ka iya gane cewa wannan muryan wane, saboda mene? Kana da hoton muryan a kwakwalwanka. Sannan yayin da ka shinshina abu sai ya zama na cewa yana wani ƙamshi, wannan ƙamshin, hoton ƙamshin yana kwakwalwanka, zaka ga cewa kana da hoton wannan ƙamshin a kwakwalwanka. Don haka in an ce hoto ba ana nufin wannan ba, la, hoton da ke cikin ƙwaƙwalwa a ammu ya zama na cewa hoto ne da yake da shakali, da yake da sura, da wanda ba shi da shi. Shi yasa muka ba da misali da masmu'at da kuma mazuqat misali. Haka nan misali in ka ɗanɗana abu mai zaƙi, zaka ji wannan zaƙin, nau'in wannan zaƙin kana da hotonsa a kwakwalwanka yayin da kaga wannan abun. Haka in muka ce hoto ba muna nufin hoto wannan da ake ɗauka ba, la, a ammu. Don haka zai iya zama hoto ne na abun da aka ji, hoto ne na abun da aka gani, hoto ne na abun da aka shaƙa, hoto ne na abun da aka taɓa, na taushi ko kaushi ko abun da ya kama da haka. Don haka hoto a nan am. To ilimin da ya zama na cewa ta dalilin hoton ƙwaƙwalwa ka same shi, da haka zai zama na cewa kai tsaye kai abun da yake wurinka shine hoton. Amma shi ainihin haƙiƙanin abun fa baya tare da kai, yana waje, yana wajen ka kenan. Da haka wannan nau'i ne na ilimi, wanda irin wannan nau'i na ilimi shi ake kira da al-ilmul husuli. Sannan muna da nau'i na biyu wanda shi ne al-ilmul huduri, wanda shi kuma ya zama na cewa nafsin ma'luman ita ce a wurinka. Kamar misalin za mu ga misalin hoton da muka bayar, wadda hoton ya zama wasita, ya zama dalili na saninka da wannan abun, to shi hoton ai yana nan, shi kansa hoton ne a wurinka. Don haka iliminka da hoton ilimi ne huduri, iliminka da ma'abocin hoton, inda aka ɗauko hoton, asalin mansha'in hoton, shi kuma ilimi ne husuli. Don haka ka san wane sanin ilimi husuli, amma ka san hotonsa da ke kwakwalwanka huduri, saboda mene? Ainihin hoton ne a wurinka. Wanda yanzu mu ba da misali, yayin da mara lafiya ya je asibiti yake yi wa likita bayanin matsalolinsa. Shi yanzu likita lokacin da ake gaya masa cewa ina fama da ciwon ciki, ciwon kai da sauransu da sauransu, Allah ya tsare, Ya ba wa marasa lafiya lafiya. Za mu ga cewa a wannan lokacin shi mai bayanin yana ji haƙiƙanin rashin lafiyar ne a wurinsa. Da haka shi yanzu ya san rashin lafiyar ne ba ta dalilin hoto ba, la, haƙiƙanin rashin lafiyar ne a wurinsa. Saɓanin shi kuma likita fa, zai zama da cewa yanzu ya san rashin lafiyan, shi yasa ma zai yi maganinsa, amma kuma ya san shi ne ta dalilin hoton bayanan da ya ji na rashin lafiya. To don haka shi yanzu likita iliminsa da wannan ciwon ilimi ne husuli, shi kuma mara lafiya iliminsa da ciwon ilimi ne huduri. Don haka ainin haƙiƙanin hoton ne, haƙiƙanin ciwon ne a wurinsa, ba wai hoton ba. Shi kuma wannan hoton ciwon ne a ƙwaƙwalwarsa. Don haka in ya zama na cewa waɗannan abubuwan guda biyu sun fito fili, sai mu yi tambaya, mu ce yaya ilimin Allah maɗaukakin sarki yake? Ma'ana, shin ilimin Allah maɗaukakin sarki ilimi ne husuli ko ilimi ne huduri? Iliminsa a mataki guda biyu: iliminsa da kansa da kuma iliminsa da sauran abubuwa. Tunda za mu ga in muka duba safhatul wujud, wannan samuwa gaba ɗaya, abubuwa biyu muke da shi: imma Allah maɗaukakin sarki ko aikin Allah, baka da wani abu. Imma zatin Allah maɗaukakin sarki ko kuma aikin zatin Allah maɗaukakin sarki. Dan haka to sai mu zo ilimin Allah da zatinsa yaya yake? Husuli, huduri. Ilimin Allah da sauran abubuwa yaya yake? Husuli ne ko huduri? Sannan sauran abubuwan, muna da abubuwan da suke kulliyat. Me ake nufi da kulli? Shine kamar misali za mu iya cewa in ka ɗauki insan, in aka ce mutum, za mu ga mutum wani mafhumi ne, wani abu ne da yake zaka mutum, ni mutum ne, kai mutum ne, wancan mutum ne, wancan mutum ne, wancan mutum ne. Haka mutum mafhumi ne da yake ɗabbaƙuwa akan da yawa, za a iya ɗora shi akan ɓangarori da yawa, akan mutane da yawa, masadik da afrad ɗin mutum da ke waje kenan. Sannan kana da mutum, sannan kana da Zaid a ɓangare guda. In ka kalli wannan Zaidu, wane da ka sani Zaidu ko Muhammad da ka sani, za ka ga cewa fardi ne, juz'i ne. Wannan Muhammad ɗin da khususiyansa, kasancewansa wane ɗan wane da ke waje gashi nan, shi kadai ne, ba wani. Don haka kaga kenan za mu iya cewa shi ilimi imma ya zama ilimi ne da juz'iyat ko kuma ya zama ilimi da kulliyat. To yaya lamarin Allah madaukakin sarki yake? Yaya ilimin Allah madaukakin sarki duba zuwa ga juz'iyat? Yaya ilimin Allah madaukakin sarki yake duba zuwa ga kulliyat? Haka sai mu zo fi maqamin jawabi akan waɗannan tambayoyin shi ne. A ɓangaren farko, malaman kalam suna bayanin cewa ilimin Allah madaukakin sarki ilimi ne huduri. Malaman kalam suna bayanin cewa ilimin Allah maɗaukakin sarki ilimi ne huduri. Shi yasa ma shi ilimi huduri baya taɓa karɓan kuskure. Ma'ana shi ba kuskure. Ba a samun kuskure a ilimi huduri, amma a husuli ana samun kuskure. Ta yadda yanzu ba yadda za a yi ya zama na cewa an mare ka sai ya zama huduran kana jin zafi. Da haka wannan zafin da kake jin ilimi ne huduri tsakaninka da zafi, saninka da zafi ilimi ne huduri. Da haka baya kuskurewa, baya kaucewa. Misalin yunwa, ƙishin ruwa da kai kake ji ba da aka baka labarin wani na ji ba, la, kai da kake ji ilimi ne huduri, baya kuskurewa. Wadda wannan magana ne mai tsawo da ishkalat ɗin da ake bijirowa akan ilimin huduri, yiwuwan kuskurensa da sauransu, da kuma amsoshin da ake bayarwa. Don haka natijan niha'iyya shine ilimi huduri ilimi ne da baya kuskure. Da haka shi yasa ma malaman kalam suka tafi akan cewa ilimin Allah maɗaukakin sarki ilimi ne huduri, ba ilimi ne husuli irin namu da wasu abubuwan ba, saboda mu ilimin mu wani lokacin akan wasu abubuwa ilimi ne huduri, akan wasu abubuwa kuma la, ilimi ne husuli. Da haka sai ya zama da cewa sun yi bayanin ilimin Allah maɗaukakin sarki da kansa ilimi ne huduri, iliminsa da abubuwa ilimi ne huduri. Don haka wannan sai ya sa Malamai suka kasa ilimin Allah Maɗaukakin sarki gida biyu, suka ce akwai ilimi fi maqamin dhat, akwai ilimi fi maqamil fi'il. Sai suka ce ma'ana Allah Maɗaukakin sarki iliminsa ya rabu gida biyu. Akwai ilimi wanda yake ilimi zati, wanda muke cewa sifatuhu ainu zatihi, wanda wannan ilimi ne, nau'i ne na ilimi jayi, wanda bi ma'ana wannan marhalan, wannan martaban ta ilimi shine haƙiƙanin zati, wanda muka yi bayani a baya cewa sifatuhu ainu zatihi, wanda bayani zai zo a nan gaba akan wannan mas'ala din tafsilin, wanda muka ga ba bambanci tsakanin zatin Allah madaukakin sarki da sifofinsa hakikatan a waje, ba wai a mafhumi ba. La, a mafhumi za a ce maka Allah madaukakin sarki mai ilimi ne, mafhumin ilimi yana da bambanci da mafhumin qudra da irada, suna da bambanci, amma a hakika a waje abu guda ne. Wannan kenan, la'alla ya zama na cewa ya fito. Da haka kamar yadda mutum ana intiza'in mafahim duba zuwa ga haifiyat daga gare shi, amma shi kadai ne, to haka nan Allah madaukakin sarki nazirin wannan mas'ala din, amma akwai bambanci, wadda mutum murakkabi ne, Allah madaukakin sarki ba murakkab ne, da sauransu da sauransu. Da haka ya zama na cewa ɓangaren bambancin wadih. To a nan sai suka ce ilimin Allah madaukakin sarki fi maqamiz zat huhuri ne, sannan kuma thabit ne, qadim ne, azali ne, baya kuma canzawa. Ma'ana Allah madaukakin sarki ya riga ya san komai da komai, saboda dama mun ce abu biyu ne, imma Allah madaukakin sarki ko aikin Allah. To Allah madaukakin sarki ya san kansa, sannan kuma ya san aikinsa, ya san halittansa kenan. Dan haka sannan kuma muna da ilimin Allah madaukakin sarki fi maqamil fi'l, iliminsa da juz'iyat, ma'ana ba iliminsa da cewa za a halicce ka, za ka rayu a wannan rayuwan lokaci kaza zuwa lokaci kaza ka mutu da sauransu da la la la, wannan ilimi ne fi maqamil dhat. Akwai ilimi kuma fi maqamil fi'l, shine samuwanka kai din lokacin da ya halicce ka, ai da ba ka, yanzu kuma ka samu. Dan haka to iliminsa da juz'iyat shi ma wannan muhalli ne na magana. Mukammala da ilimin Allah madaukakin sarki da kulliyat da iliminsa da shi a ƙashin kankansa, wanda a nan sai suka ce ilimi ne tabbatacce wanda baya taɓa canzawa. Saboda mene? Kana cewa ilimin Allah madaukakin sarki yana canzawa, kaga kenan caccanzawa yana bijirowa Allah madaukakin sarki. Wa bittali in ya zama yana caccanzawa, ya tashi daga wajib ya koma mumkin. Saboda mene? Duk wani abun da yake caccanzawa to babu ta rigaye shi. Halinsa na farko babu ta rigaye shi, halinsa na biyu babu ta rigaye shi, haka nan haka nan. In yanayi ne, yanayi na farko ba shine yanayi na biyu ba, kaga yanayi na biyu babu ya rigaye shi, yanayi na farko babu ya rigaye shi. To don haka Allah madaukakin sarki a ɓangaren farko, a makamin farko, iliminsa da zatinsa ilimi ne huzuri, wadda ilimi ne thabit da baya caccanzawa. Iliminsa da sauran abubuwa fi maqamin zat ilimi ne tabbacacce zaunanne wanda baya caccanzawa. Anan sai mu zo magana akan dalili. Tambaya, menene dalilin cewa Allah madaukakin sarki ya san kansa? Sannan menene dalilin cewa Allah madaukakin sarki yana da ilimi mutlaƙan akan komai da komai? A makami na farko suna cewa dalili na farko, wanda ba shi da abu ba shi ba da shi, ma'ana in baka da abu ba yadda za a yi ka ba da shi. Wanda muka dawo ƙashin kanmu muka dubi kanmu, za mu ga kowanmu ya san kansa. Sannan saninmu da kanmu sani ne huzuri, ma'ana ba wai hoto muke da shi na kwakwalwarmu dangane da abin da ya shafi kanmu. Lala, samuwanmu yana hadir ne a wurinmu, samuwanmu a bayyane yake a wurinmu, ma'ana ba mai inkarin kansa ai, kowa ya san da kansa, ya san cewa shi samamme ne. To Allah madaukakin sarki ya san kansa, yana da ilimi akan kansa. Dalili kuwa shine na farko shine samuwanmu da dukkan wata kamala da muke da shi ya zo ne daga zatil muqaddasa. Wannan na farko kenan. To mu mun san kanmu huzuran. To wannan kamalan da ya zo daga gare mu, shin zai yi wanda bai san kansa ba ya ba mu sanin kai? Zai yi ba. Saboda mene? Wanda ba shi da abu baya yiwuwa ya ba da shi. Haka da wannan suka tabbatar cewa Allah madaukakin sarki ya san kansa. Zai Bangare na farko ya ƙare, sai ɓangare na biyu, halitta fa. Allah madaukakin sarki ya san halitta, ya san aikinsa, ya san waɗannan halittun. Sai suka ce Allah madaukakin sarki ya san su sani huduri, duba zuwa ga cewa tunda ya san kansa da haka, sannan kuma ya san haifiyansa na kasancewansa shine illa, shine dalili, shine sanadi, shine sababi na samuwan waɗannan abubuwan. To kaga kenan tunda ya san wannan, ai a fili yake ya san waɗannan abubuwan kenan. Saboda mutumin da ya samar da abu, in muka dawo kan mutane kenan, mutumin da ya samar da abu, ya zana gida, haka ya riga ya san gidan nan tun kafin zana shi. Shi yasa za mu ga ai yana kwakwalwansa ne ya ciro shi daga ƙwaƙwalwa zuwa waje, zuwa takarda. Daga takarda aka ciro shi zuwa ga zane a ƙasa, daga zane aka ciro shi zuwa ga tajsimi, aka fidda shi a fili, gashi nan ana gani. Don haka tun kafin a zana gidan nan, tun kafin a shata gidan nan a ƙasa ko a zana a takarda, shi mai gidan wanda ya zana gidan yana sane da gidan huduran a matsayinsa na wanda zai zana. Haka yana sane da hoton gidan kenan. Wannan a makamin mutum kenan, ina kuma ga Allah madaukakin sarki. Don haka sanin Allah madaukakin sarki da kansa sani ne da kasancewansa shine sanadin waɗannan abubuwan, kuma kasancewansa sanadi na waɗannan abubuwan, bal shine ya samar da su, ba zai iya zama na cewa bai san su. Saboda samar da abu fara'i ne na sanin wannan abu, ko da a mutum, to bare kuma ga Allah madaukakin sarki. Don haka sai zamana cewa suna kafa shi a matsayin dalili na cewa Allah madaukakin sarki ya san dukkan abubuwa. Saboda mene? Shine ya halicci dukkan abubuwa. Wa bitali ba yadda za a iya zamana cewa an halicci abu ba a san shi ba. Don haka ya san waɗannan abubuwa. To a nan mun kammala da wannan ɓangare din, sai kuma maganan da malamai ke bijiro da shi a wannan makami din da ke cewa, abinda wannan mas'ala ke cewa shine, shin Allah madaukakin sarki ya san juz'iyat? Ma'ana wannan littafin, ni da ke waje, kai da ke waje, ai lokacin da baka aka haife ka, don haka na farko suranka da yanayinka yana caccanzawa. Sai to in ka ce Allah maɗaukakin sarki ya san juz'iyat, sai su ce ma to ai juz'iyat suna caccanzawa. Dan haka kenan kaga zai lizimta caccanzawan ilimin Allah maɗaukakin sarki. Wabittali in ya zama na cewa ilimin Allah maɗaukakin sarki yana caccanzawa, dan haka canji na bijirowa Allah maɗaukakin sarki kenan, sai ya zama na cewa yanzu wannan mushkila ce mai girman gaske. Ta yadda zai zama kenan mene, kamar yadda muka yi bayani a baya, zai zama da cewa in dai caccanzawa na bijiro masa, to zai zama kaga ba wannan halin daga nan sai aka samar da ita, ba wannan halin daga nan sai ta samu, da haka babu ya rigaye ta. To wannan mushkilan sai ya zama na cewa malamai sun fassala bayani, sai suka ce to akwai sifa a marhala ta farko, a mataki na farko shine sifan da yake maƙamin zati, akwai kuma sifan da yake maƙamin aiki. Ilimi a maƙamin aiki ba shine ilimi a maƙamin zati ba. Ilimi a maƙamin zati shine ilimin Allah madaukakin sarki da komai da komai da zai faru a wannan duniyan da lokaci da komai da komai da caccanzuwan duka Allah madaukakin sarki ya san shi. To amma in ka dawo ɓangare na biyu, ilimin Allah madaukakin sarki a maƙamin aiki, mun faɗa a baya cewa ilimin Allah madaukakin sarki ilimi ne huduri, bi ma'ana ainihin abubuwan ne suke halarci a gare shi, ba wai hoton abubuwa ba. To kaga kenan tunda abubuwan su a ƙashin kan kansu samammu ne ga Allah madaukakin sarki, su a ƙashin kan kansu ne suke a wurin Allah madaukakin sarki, ma'ana su muna so mu fito da abun fili sai mu ce muna da zatin Allah, muna da aikin Allah. To ilimin Allah da aikinsa, tunda mun ce huduri ne, shine halartan aikin a wurin zati. Ma'ana ainin aikin shine halartacce a wurin zati, ba wai hoton aikin ba. Kamar yadda mu muna sanin abubuwa ne waɗanda suke wajen mu ta hanyar hoto da ke kwakwalwar mu, dan haka wannan hoton shine wasita. La, shi iliminsa huduri ne da halittansa da aikinsa, ma'ana ainihin abubuwan su ne ya san da su, ba wai su ne halartattu a wurinsa, ba wai hoton abubuwan ba. Dan haka sai zama na cewa yanzu a maqamil fi'il, In ka ce akwai caccanzawa, to ai abubuwan ne suke caccanzawa, ba iliminsa ne yake caccanzawa ba. Mu lura da kyau. Mun ce ilimin Allah madaukakin sarki huduri ne. To tunda iliminsa huduri ne, dan haka ainihin abubuwan ne, kamar yadda ni nake jin kishin ruwa, nake jin yunwa, nake jin zafi, su abubuwan zafi da yunwan da kishin ruwan da sauransu su ne a wurina, farin ciki da sauransu, duk waɗannan su ne a ƙashin kansu a wurina, ba wai hotonsu ba. Wanda kake ba wa labari ne zai zama yana da hotonsu, don haka su haƙiƙanin su ne a wurina. Sai muka ce ilimin Allah madaukakin sarki huduri ne, don haka haƙiƙanin abubuwa ne suke halartattu, suke halartattu ga Allah madaukakin sarki, suka halarto gare shi kenan. Don haka ba wai wani abu ba ne daban. Don haka muna da ilimi a makamin zati, wannan sabit ne, ya san cewa wannan abun da zai halitta lokaci kaza zai canza, lokaci kaza zai canza, bi kulli tafasilihi, daga farko zuwa ƙarshe. To shi kuma ilimi a makamin aiki fa, sai suka ce ilimi a makamin aiki ai ilimin sa huzuri ne, dan haka ilimin sa a makamin aiki shine halartan waɗannan abubuwan a gare shi. Dan haka waɗannan abubuwan da suke caccanzawa su ne suke caccanzawa, ba ilimin sa ne yake caccanzawa ba, saboda shi ya san da canzawa ne, ba wai caccanzawa ne a cikin ilimin sa ba. Akwai bambanci tsakanin ta'abirin guda biyu. Ta'abiri na farko ka ce iliminsa yana caccanzawa da caccanzuwan waɗannan abubuwan, saboda mene? In ya zama na cewa iliminsa ne yake caccanzawa da zaran wannan abun ya canza. La, mu kuma da muka ce la, abun ne a ƙashin kankansa yake halarci a wurin zati. Dan haka shi Allah Maɗaukakin sarki ya san da caccanzawan waɗannan abubuwan tun asali, tun ba a halicce su ba, tun ba a samar da su ba. Dan haka ba wani abu ba ne sabo ga Allah madaukakin sarki. Ya riga ya san cewa zai halicci abu kaza lokaci kaza, sannan zai caccanza da zuwa kaza zuwa kaza zuwa kaza har zuwa ƙarshen sa. Dan haka abun ne da yake halartacce a wurin Allah madaukakin sarki, a ilimin Allah madaukakin sarki, a makamin aiki, shi ne yake caccanzawa, baya lizimta caccanzawan ilimin Allah madaukakin sarki. Ina fatan ya zama an fahimci wannan hakika. Da haka shi yasa sai suka bambance a nan. Ilimi a makamin zati baya caccanzawa, amma ilimi a makamin aiki fa sai suke cewa wa'in ya caccanza sai me? Ba wani abu. Saboda mene? Saboda caccanzawan ilimi a makamin aiki shine caccanzawan nafsin aikin. Saboda shi nafsin aikin ne halartacce a wurin Allah madaukakin sarki, alhali fi maqamil awwal, maqamin ilimi a maqamin zati, ya riga ya san da duk waɗannan caccanje-canjen da za su samu. Haka sai suka ce iliminsa da juz'iyat ilimi ne fi maqamil fi'l. Dan haka in ya zama yana caccanzawa ba wani abin da zai lizumta na mahzuri, kamar yadda malamai suka bayyana. Dan haka ilimin Allah madaukakin sarki waɗannan su ne bayanai a kansa da kuma dalilin siffantuwan Allah madaukakin sarki da ilimi. Sannan yana daga cikin dalilan da malamai suke kafa hujja akan siffantuwan Allah madaukakin sarki da siffan ilimi shine yayin da ka kalli halittun Allah madaukakin sarki, ka kalli aikin Allah madaukakin sarki kenan, in dai kana da hankali zaka ga cewa ka dubi halittanka kai a ƙashin kanka, kai ka san wanda ya yi ka mai ilimi ne, bal mai hikima ne. Saboda mene? Saboda kana kallon halittanka. Likita ba zai taɓa yiwuwa ya iya magance wata matsala da za ta bijiro a halittan ba sai ya je ya yi shekara da shekaru yana karatu. In mai koyo ne lokacin da ake koya sai ya yi shekara da shekaru yana koya kafin ya iya. Don haka yana buƙatan ilimi. Da haka shi yasa za mu ga hatta zane ilimi ne. Da haka wanda ba shi da ilimi ba zai yi yayi ba. Shi yasa za mu ga to a nan imma a karanta ko a koya shi ma ilimi ne. Koya ilimi ne, karanta ilimi ne. Da haka ina kuma ga wanda ya halicce shi. Haka dole ne a fili yake zama na cewa yana da ilimi. Ghayatul amr amun da za a iya cewa shine a nan ilimin Allah madaukakin sarki kenan zai zama zai tabbata ne gwargwadon abun da muka iya fahimta. Ya Allah. Gwargwadon abun da muka fahimta na mustawan ilimi a waɗannan halittu ɗin. Don haka sai ya zama da cewa a nan ana bayanin wadda Ayatullahi Mirza Muhammad Ahmad al-Ashtiyani yake bayanin cewa yayin da ka kalli halitta, ka kalli itqani da zurfin da ƙwarewa da gogewan da ke cikin halittan Allah Maɗaukakin sarki, za ka samu ƙata'i Ma'ana zaka samu yaƙinin cewa tabbas wanda ya yi waɗannan halittun iliminsa ba shi da iyaka. Don haka ba zai lizimta iyaka ga ilimin Allah Maɗaukakin sarki saboda har yanzu nan ƙara gano wasu abubuwan da ba a sani ba ake cikin ayyukan Allah Maɗaukakin sarki, wanda in ka kalli abun nan da ta'addudinsa da yawansa da kaifiyansa da kuma itƙani da zurfi da ƙwarewa da goge wanda ke ciki, zaka gano cewa wanda ya yi waɗannan abubuwan da yawansu da cigabantansu, iliminsa ba shi da iyaka. Wannan zaka samu yaƙini akan haka. Da haka waɗannan su ne dalilai uku da malamai suke kafawa da sauransu, suna da yawa da malamai suke kafawa akan kasancewan ilimin Allah Maɗaukakin sarki. Na farko, masani ne, yana da ilimi, dalili akan iliminsa wanda ba shi da abu baya ba da shi. Sannan kuma yayin da ka kalli halittun Allah Maɗaukakin sarki ka sa hankali, zaka gano cewa wanda ya yi waɗannan dole zama yana da ilimi, yana da hikima, yana da iko akan yi da sauransu da sauransu. Da haka waɗannan halittun za su tabbatar ma da siffantuwan Allah Maɗaukakin sarki da wannan sifa ɗin. Sannan ilimin Allah Maɗaukakin sarki muka raba shi biyu, duba zuwa ga maqamin zati da duba zuwa ga fi'il. Na haka muka ga cewa wannan ilimin baya caccanzawa, amma malaman kalam suna ganin cewa wannan dan ya canza ba wani abu ba ne. Ma'ana ayyukan su ne suke canzawa ba ilimin Allah Maɗaukakin sarki ba. Wannan kenan, saboda su ayyukan halartattu ne ga Allah Maɗaukakin sarki, ma'ana sun halarta a gare shi, suna wurinsa kenan. Ma'ana zai zama na cewa ba daga halatta na fiqihu da za a ce ya halatta bai halatta ba, la halarta. Jayyid. Da haka waɗannan su ne a taƙaice bayanan da za mu yi a wannan darasi, wanda insha Allah ta'ala a darasi na gaba za mu tashi akan sauran sifofin da suka rage, wadda sifan ilimi yana daga cikin sifofin da malamai suke warewa su yi magana tafsili a kansa, su faɗaɗa bayani a kai kenan, wadda insha Allah ta'ala za mu dakata a nan. A darasi na gaba sai mu ci gaba da bayani akan sauran sifofi, kafin kuma mu koma mu ci gaba da ɗabbaka ibaran musannif. Don haka yayin da musannif yake cewa na'taqidu bi anna Allah ta'ala alimun, za mu ga cewa mun tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin sarki alim ɗin ne, da kuma dalilin da ya tabbatar da cewa shi alim ɗin ne. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.